An Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, wa radiyallahu, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa radiyallahu wa radiya anha, Allah ya kara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaɗu fi salah, ya kasance yana yin addu'a a sallah, yana cewa: "Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr", ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga azabar kabari, wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal, ina neman tsarinka daga fitinar masihud Dajjal, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da mutuwa. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'sami wal maghram, ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga sabo da kuma bashi. Wa qala lahu qa'ilun, sai wani mai magana ya ce da shi: "Ma aksara ma tasta'izu min al-maghram, kana yawan neman kariya ko tsari, me yasa kake yawan neman kariya da tsari daga bashi?" Qala, ya ce: "Innar rajula iza garima", domin mutum idan ya ci bashi, haddasa, sai yayi magana, fa kazaba, yayi ƙarya, wa wa'ada, yayi alkawari, fa akhlafa, ya saba. Bashi yana haifar da ƙarya kuma yana haifar da saba alkawari. Ka ce to zan baka kuɗin ka ranar kaza, kuma kai ka sani dama baka da hanyar biyan kuɗin a wannan ranar, ko ka dawo gobe gobe in baka kuɗin ka. To bashi yana sa mutum ya yi magana, ya yi ƙarya, kuma bashi na sa mutum ya saba alkawari. Shi yasa bashi masifa ce. Ma'ana dai bashi yana haifar da abubuwa, bashi yana kai mutum fursuna ma. Ko a yanzu akwai wanda da yawa suna gidan yari, me ya kai su? Za a ce maka kuɗi ne ya karye a kansu, bashin mutane ne ya hau kansu. Shi yasa bashi abu tsari ake nema da shi. Amma yanzu yau lalacewar mutane ta kai su matsayin da wai san bashi suke yi, san cin bashi. Ha kawai yanzu kana zaune dan kaga an turo ma message, kana amfani ne da First Bank ko Unity ko wani banki, kawai su turo maka loan kaza kaza, kana da kaza. In sun ga yanayin walwalarka da kuɗi ko hada-hadar kuɗi da kake yi, gwargwadon abin da za a ce an baka loan ɗin. Wani 100,000 za a ce, wani 200,000, wani 300,000, wani ma miliyan 3 za a ce masa. Mutane fa irin wannan kawai su je su ci. Wallahi yanzu bashi mutane sun mai da shi wata lagwada ce, kuma abin takaicin galibi ba ana ci da niyyar abiya ba. Shi yasa ake shiga wani hali, war wai ka ji mutum ana rigima da shi akan bashi, bashin ma wanda yake da ruwa. Kuma galibi irin wannan bashin aka ci, wallahi nadama ake. In an ci nadama ake. Akwai wanda ya ci bashin banki yake gaya mun irin wahalar da ya sha, ma'aikaci ne, yana ɗaukan albashi, kafin ya samu ya warware ya sha wahala saboda fitinar banki. Za a baka abin kamar wasa, ga kuɗin ba albarka, kana karɓa kai da kanka man aka baka baro da takarda mai da bai kai ba ka sani ba, ka kashe kuɗin. Su kuma nan an zo an sa ka a gaba, ana ta bibiyar ka. Ka san kuma riba da haihuwa, yanzu nan kuɗin ya hayayyafa malam, ka rasa yadda za ka yi. To shi yasa bashi abin neman tsari ne. Ba mai gane haka he wanda ya je ya ci. Idan abin ya lalace masa ya sha wahala, to shine zai gane fa ashe wato Annabi da yake neman tsari daga bashi lalle. To kaga bashin ma a wancan lokacin ba fa irin na yanzu ba ne, ba irin bashin yanzu ba ne. Domin banki da kake gani bashin su yahu bashin jahiliya hadari da muni. Da Allah ya ce wa 'yan jahiliya: "La ta'kulu riba adhafan mudha'afa", su ne banki adhafan mudha'afa. Dan wani lokaci kaɗan za a samu ribar ta zo ta fi uwar kuɗin. Kai ka ga darar ka, ka nemo uwar kuɗin, ka haɗa gabar da yamma, ka zo ka biya, ya ina sai a nuna ma ai wannan ribar yanzu ta haihu, ta haihu, kuɗi ya wuce yadda kake tunani. Sai ka ga abin da ka zo da shi tukunna, he ka rasa wanne za ka biya. To ribar za ka fara ragewa gowar kuɗin ne tukun za ka bayar. Wallahi kaga bashi bai da alheri. Saboda haka baka da buƙata irin wannan tallan da bankuna suke, kar ka yadda da wannan. Ko kawai daga kaji an ce ga wani bashi ne, ka jikinka yana rawa, kai sai ka karɓa. Amma bayani an ce bashi ne, bashi ne, ka ce kai kawai sai ka karɓa, duk ba alheri, ba daidai ba ne. Mafi yawa irin wannan nadama ake yi, kuma na ƙarshe za a zo a yi ta da na sani. Allah ya kiyaye. Saboda haka bashi yana sa mutum ya yi ƙarya, kuma bashi yana sa mutum ya saba alkawari, kuma bashi yana iya sa mutum ya gudu, a neme shi a rasa shi, ko bashi ya sa a kama mutum a ɗaure shi.
Duk bashi yana sakawa. Saboda haka bashi fitina ce. Bashi yana sa ka ringa basaja, ka ringa wani rufe fuskar ka, ko kana wata shiga da ba za a gane ka ba, duk dai saboda me? Saboda bashi. Saboda haka ba alheri cikin sha'anin bashi. Bashi yana talauta mutum. Yanzu irin bashin bankuna, a zo a kama kadarorinka a karya su. To kaga duk me alkhairin irin wannan bashi? Yanzu ba sa wani damuwa, saboda in suka karɓi BVN ɗinka sun gama da kai, sun san duk tsiya dai ko ba jima za a haɗu. Shine abin da suke yi. Duk mutumin da ya riga ya karɓi BVN ɗinka, yanzu yan NEPA ma da suka taso da tsiya, kaga yanzu in aka zo za a sa ma wannan mitar, ya ce kawa da BVN ɗinka. A wajen cikewar akwai BVN. Ka zama ma'anar karɓar BVN ɗin? Za a yi amfani da wannan a karɓo court order, sai a je a shiga account ɗinka su kwashi kuɗi. To malam, duk mutumin da ya karɓi BVN ɗinka fa ya wannan ɗinka. Shi yasa ake so da menene sunan NIN number da BVN ake so ana kula da su, ana tsare su. In ba amincaccen ka ba, kar ka ba wa kowa, domin through NIN ɗinka za a iya sanin BVN ɗinka, through BVN ɗinka kuma maɓarnata ba ɓarnar da ba za su maka ba. In mutum ya riga ya samu BVN ɗinka, to ya gama da kai, ba irin ɓarnar da ba zai iya maka ba. Zai iya shiga account ɗinka ya kwashe komai. Saboda haka abubuwa ne na taka tsantsan. Shi yasa yanzu zaka ga duk wani cike-cike mai haɗari za a ce ka ba da BVN. Aka karɓi BVN, shi banki ba da matsala, yana nan yana lissafin kuɗinsa. Duk lokacin da ya tashi ya san zai iya kama ka. Ko account nawa ne da kai, through BVN ɗinka yana kallon duk wayannan account, ko 100 ne, yana nan yana kallo. Kuɗi yana shiga sai ya kwashe abinsa. Akwai wani wawa wanda bai fahimci zamani ba, ya je ya karɓi bashin abin nan, wannan bankin abin nan Zenith. Wanda ya ci bashi a Zenith, saboda wawa ne shi ba, sai ta First Bank ya je buɗe account. Wa ya ɗauka shi kenan wayannan ya gama da layinsa ya gudu. Kawai aka tura mai kuɗi ta wancan account ɗin, kawai wayannan sai suka kwashi. Kuma kuɗin gayi ba nasa ba, mai sana'ar hannu ne, an je an yi ciniki kuɗi mai yawa, wallahi firsin aka tafi da shi. Mai kuɗi ya ce ai sam, ya ce to shi ma ya tada rikici, aka tafi banki, aka je aka gani, aka ce to ai ga nan BVN ɗinka akwai bashi a kai, kuɗin yana shiga ne sun zuƙe, dama jiran ka suke, suna nan suna kallon ka. Ka gani? To akwai wanda da su ba su san wani mutum ya ɗauka cewa ai zai iya canja banki. Wannan da ne kafin BVN. In ka cuci wannan bankin sai ka tsallaka ka tafi wani banki, amma yanzu ba zai yiwu ba. Saboda haka duk wani kuɗi da yake shiga ana kallon sa through BVN ɗinka. Ko akawun 100 ka buɗe a kayan aikin banza, sai dai in wani sabon BVN ɗin za ka yi. Shi ko wannan sai dai in za a sake aihuwarka, to shine in an sake aihuwar kai ka je ka wani BVN. Amma in dai kai ɗin ne kana nan, to ba wani BVN da za ka canja. To kaga kenan ba amfanin cin irin wayannan kuɗaɗen in ka san baka shirya biya ba. Allah ya kare mu.